To fa, Malam Na Ta'ala ya yi magana akan Ali Nuhu da Rahama Sadau. Babiyana ta yi wa Gfresh magana akan Alfa. Bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararren ɗan Kannywood ɗin, wato Malam Na Ta'ala, a cikin shirin Daɗin Kowa. To fa tura ta kai bango, domin ko yanzu ya fito ya yi magana akan Ali Nuhu da Rahama Sadau, inda ya fara da cewa an yi taro a Abuja inda ba kowa ne ya gayyace shi ba sai babban mawaƙin nan, wato Ali Jita, inda ya ce a gaskiya taron ya yi, amma kuma bai ga tsofaffin mawaƙa ba irin su Adamu Na Gudu da dai sauransu, inda ya ce idan magana ake ta tsofaffin mawaƙa ya kamata a sako su ko kuma a gayyace su wannan taro. Sannan ya ƙara da cewa tunda suna da alaƙa da wannan gwamnati mai ci yanzu ta Baba Bola Ahmad Tinubu, ya kamata su taimaki 'yan uwansu 'yan Kannywood, ba wai su ci su kaɗai ba. Sannan ya ƙara da cewa wannan bidiyon da ya fito dai ya yi ba wai izgilanci ba ne ko kuma rashin kunya, gaskiya ce ya kamata a faɗe ta. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane wa idon ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To, wani takaitaccen bidiyo nake so na yi, kuma dalilin da yasa nake so na yi wannan magana a social media saboda labarin ya isa inda nake so. Shawara ce muhimmiya. Idan ba na shiga social media na yi wannan bayani ba, to ba mamaki labarin ba zai kai inda nake so ba, ko kuma wanda zan yi don su idan na buga waya ba lallai ne su ɗauka su fahimce ni ba. To, magana nake so na yi akan kai Sarki Ali Nuhu da ke Rahama Sadau. A Rahama Sadau, Allah ya miki arziki, kuma sanadin Kannywood kika yi arziki. Sarki Ali Nuhu, Allah ya maka arziki, sanadin Kannywood ka yi arziki. Saboda haka wani abu ne na gani abin da ya ban mamaki kuma ya ban takaici. Kun yi taro a Abuja, wanda na je wajen wannan taron, wanda ni Ali Jita ne ya gayyace ni na je wannan taron. To, saboda haka akasarin mutanenmu 'yan Kannywood idan suka tashi suka zama wasu suka ƙoshi suka yi gyatsa, to suna manta baya. To, Bahaushe ya ce idan gaba ta yi kyau kar a bari baya ta ɓaci. Rahama Sadau, duk abin da ake nema a rayuwa na duniya Allah ya miki. Duk abin da ake nema a rayuwa na duniya Ali Nuhu Allah ya maka, kuma sanadin mai sanadin dai Kannywood. Kannywood din dai ita ne ta kai ku wannan matsayin. To, abin da ya ban mamaki, an yi taro a Abuja, ni na shiga inda aka yi wannan taro. Saboda haka na ga abubuwa iri-iri, kuma taro ya yi taro, kuma abu ya ƙayatar. To amma abin da bai burge ni ba, kar ku manta muna da mawaƙa a Kannywood wanda kai Ali Nuhu ka ci arzikinsu, ke Rahama Sadau kin ci arzikinsu. Idan kuma baki ci arzikinsu ba, wani producer wanda yake tare da ke ya ci arzikinsu. Saboda haka abin da ya ban mamaki, idan za a yi taro irin wannan, ya kamata Ali Nuhu ka ba wa Rahama Sadau shawara, ko ke Rahama Sadau ki ba Ali Nuhu shawara. Ya kamata ku haɗu. Ina Sadi Sidi Sharifai, ina Mudamsir Kasim, ina Musbahu M Ahmed, ina Adamu Hassan na Gudu, ina Mahmud na Gudu, ina Abakar Sani, ina Sani Hassan, ina Gali DZ, ina Galin Moni. Idan ka dawo kan mata, ina Maryam Fantimoti, ina Hadiza Mai Kano, ina Maryam A Baba, Maryam Sangandale, ina Hauwa Warure, ina Zuwaira Ismail, ina Najata Annabi, ina Usainin Danko, ina shi kansa Ibrahim Dankon. Ya kamata a taron da za ku yi, Ali Nuhu da Rahama, waɗannan mawaƙan duka da na ƙirga sun yi waƙoƙi kuma sun ba da gudunmawa, kuma duka kun hau waƙoƙinsu kuma kun yi alfahari da waƙoƙinsu. Idan ba ku yi ba, wasu yaran ku sun yi. Idan wasu yaran ku ba su yi ba, wasu daraktocin ku sun yi. In wasu daraktocin ku ba su yi ba, wasu producers sun yi. Amma sai kuna ganin kamar zamani ya ajiye su, saboda haka kuma sai kuka ajiye su. Ba haka bane, ba haka bane. Sai tuna baya shine roƙo. Waɗannan mawaƙa da na irga, billahi lazi la ilaha illa huwa, da bazansu ake rawa, kuma sun ba da gudunmawa kafin wani mawaƙi ya ba da gudunmawa. Ba wai ina ƙyashi da wani mawaƙi ko ina hasada, babu. Ni a Kannywood kowa ya sani ba da abokin faɗa, amma ina kiran Rahama Sadau, Ali Nuhu, yadda kuka samu kan gwamnatin Tinubu kuke tatsa, to ya kamata waɗannan mawaƙa da suka ba da gudunmawa kar ku nuna bambancin jama'iyya.
Ku jawo su, namu ne su ma. Idan ana irin wannan taron, a gansa a high table, a kira sunan su ɗaya bayan ɗaya, kowa ya hau waƙar da yake alfahari da ita a duniya. Ina ga wannan ɗin zai ƙara mana martaba, zai ƙara muku martaba. Wannan shine takaitaccen kira da nake ga Rahama Sadau da Sarki Ali Nuhu. Idan magana ta ɓata muku rai, ku yi haƙuri. Kuma yaran ku kar su ga nayi magana ko don cin mutunci, ba cin mutunci bane, magana ce ta gaskiya. Yawanci idan aka taso harka, ana manta mawaƙanmu na industry wanda suka kafa industry, aka kafa ta da su. Yanzu for example zan baku, babu wani taro da Rarara zai yi wanda bai kira tsofin mawaƙa ba, wanda bai kira tsofin artist ya taimaka musu ba, babu. So saboda haka ya kamata kuma ku yi koyi. Idan mutum ya yi abu na gaskiya a faɗa, in mutum ya yi abu na rashin kirki ko na kuskure, mu gaya masa don ya gyara. Wannan shine takaitaccen magana ta. Bisalam.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine Babiyana ta yi wa Gfresh magana akan Alfa bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango nan shahararriyar 'yar TikTok ɗin, wato Babiyana Queen of Update, ta fito ta yi wa Gfresh Kano State Material magana akan Alpha Charles Borno, inda ta yi wa Gfresh magana akan live bidiyon da ya buɗe yake cewa ai Alpha result ɗinta na ƙarya ne, inda ta ce ita fa Alpha ba san aure take da Gfresh ba, da Babiyana ne da kuma Anti Rashida Mai Sa'a suka haɗu suka ba wa Alpha Charles Borno haƙuri, sannan ta yarda ta aminta za ta aure shi. Sannan kuma ta ƙara da cewa ba wani fake result, Alpha Charles Borno lafiyan ta ƙalau. Sannan ta ƙara da cewa har gwajin result ɗin ma da aka yi tare da ita aka je, kawai dai ba ta son ta fito a faifan bidiyon ne. A gaskiya dai ta jawa Gfresh kunne sosai, ta ce ba ta son wannan abin. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gani wa idon ku. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mu ɗora. Mun gode.
To, assalamu alaikum, barkanku da warhaka, ni ce taku CEO Babiyana Secret, wato Babiyana Akume bakin magana. Gfresh, wannan bidiyon naka ne, dan Allah dan Annabi a zauna lafiya. Na ga Daji Lola ya fara bidiyo, kafin ya fara kafe mana kai ango yana ɗebe maka mutuncin ka, mind your business. Kar ka sake zuwa ka je ka buɗe live, ba ruwanka. In Alpha result ta siya, babu ruwanka a ciki, is her life. Muna ta danna Alpha, muna ta danna Alpha, saboda ni a matsayina ta ambassador zama lafiya. Wallahi Allah ya san iya ƙoƙarin da na yi da yaƙi. Dadi ya yi rayuwarsa ya shiga sabgarsa, amma wallahi kuna tsokanan shi, kuna shiga sabgar shi. Alfa ta yi rayuwanta, na samu Alfa yanzu tana rayuwanta, tana business ɗinta. Allah Ubangiji ya koro kasuwa gabas da yamma, kudu da arewa, sama da ƙasa. Me ya kai ka zuwa ka buɗe live kana cewa wani wai result ɗin HIV wai siya ta? Dan Allah G Fresh, mu rinka controlling bakin mu. Haba, dan Allah dan Annabi, ina ruwanka da ita? Ni nan ni ce shaida, wallahi Alfa ita ta dama Alfa fa ba auren nan za ta yi ba in the first place. Mu muka daddane ta, ni da Daɗi Lola. Alfa ba auren nan za ta yi ba. Ni na san Alfa ba auren nan za ta yi ba. Kuma da ta ce ta ƙi auren naka, da gangan ta ringa tuttuko da masifu, saboda dama ka ce ka fasa, ta yi maka tsawa, ta yi maka ihu, ta yi maka wulaƙanci. Dama can saboda kai ne za abin ya dama, ka zo ka ce ya dame ka, wai muka samu dai aka lallaɓa ka, aka ce ka je ka yi auren a can. To kuma sai ka zo ka buɗe live kana faɗan abin da ba shi kenan ba. Gaskiya ni duk wanda zai taɓa Alfa, saboda yau a misali Alfa is a sister to me, ba wai iya TikTok ba, wanda zaka shiga masifa zai tsaya maka shine naka, ba wai wanda sai kana cikin jin daɗi ba. A'a, la la la, akwai mutane na my own personal person, kai ma you are one of them. So ba zan so a ce wai rigima ya kace ni tsakaninka da Alfa ko da Daɗi Lola. Babu ruwanka, in ma result ta siya babu ruwanka. Bare wallahi tallahi ƙarya ne, Alfa lafiyar ta ƙalau. Alfa lafiyar ta ƙalau, da ni aka je asibitin nan, Alfa lafiyar ta ƙalau. Mun yi a Kaduna, ta zo Kano, sun je da Anti Rashida, tare muka je. Kawai ba na son fitowa a bidiyon auren wani, ba na son a ce ina gaba a ringa yawo ana yama ɗiɗi da sunana, ana cewa da ni aka haɗa aure ko aka kashe shi. Yasa ka ji da ka ce me yasa nake baya baya, na ce maka ku banna a gefe. Yawwa, kowa ya yi business ɗin shi. Alfa, Allah ya kawo mana kasuwa gabas da yamma, kudu da arewa, sama da ƙasa.
To masu sauraro, a nan muka ƙarƙare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanunsu. Kun ji cewa Malam na Ta'ala ya fito ya yi magana a kan Ali Nuhu da Rahama Sadau, inda ya fara da cewa an yi taro a Abuja amma bai ga manya-manyan tsofaffin mawaƙa ba irin su Adamu na Gudu da dai sauransu, inda ya ce idan za a duba tarihin asalin fim, su ne suka kafa fim, amma kuma da yanzu da aka zo yin taro Bai gansu a wajen taron ba. Sannan ya ƙara da cewa ai shi ba kowa ne ya gayyace shi ba in ba wannan shahararren mawaƙi, wato Ali Jita. Sannan ya ƙara da cewa taron ya yi kyau amma ba a gayyaci wa'annan manyan mawaƙa ba. Sannan ya ce wannan bidiyon da ya yi ba wulaƙanci ba ne ko kuma wani abu, gaskiya ce ya kamata a faɗe ta. Sannan kun ji cewa Babiyana ta yi wa Gfresh magana akan Alpha Charles Borno bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararriyar 'yar TikTok ɗin, wato Babiyana Queen of Update, ta yi wa wannan shahararren ɗan TikTok ɗin, wato Gfresh, magana akan Alpha Charles Borno, inda Gfresh ya shiga wani live bidiyo yake magana akan cewa ai result ɗin Alpha ba mai kyau ba ne, inda Babiyana ta fito take magana akan me yasa zai ce fake result ne. Sannan ta ƙara da cewa ko da ma gwajin za a je, ai tana wajen, result ɗin nan ba fake ba ne, in ma zai gyara kalamansa ya gyara. Masu sauraron mu, kar dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mu ɗora. Mun gode.